Shirin ko kuma shirin ya karkata a bisa harka ta kiwon kaji, tun daga nasarori da yadda ake yin sa da ma ƙalubalen da ake fuskanta a ciki, musamman a wannan lokaci da masu kiwon kajin ke cikin wani hali, kasancewar waɗansu da suka zo suke nema su dagula al'amuran, musamman a wannan ƙasa. Ga waɗanda suke bibiyar mu, kun san haka, musamman a shirinmu da ya gabata kun ji yadda muka tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suka fi sani da Abba Boss, inda ya bayyana waɗansu matsaloli ko kuma waɗansu abubuwa da suke neman wato kawo tasgaro, musamman a manoma kaji da ma masu samar da ƙwai na ƙasa-ƙasa a wannan ƙasa. Kafin mu shiga cikin shirin, zan bar ku da shi domin yi sallama a gare ku tare da miƙo saƙon barka da sallansa tun da farko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da sallah, da fatan alkhairi, da fatan Allah ya maimaita mana albarkacin wannan rana da muka yi ta Arfa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana a kanmu, kuma dukkan wani alheri da yake cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga, Allah Ubangiji ka ba mu ita. Tashin hankali da masifu da suke faruwa a Najeriya, Allah Ubangiji kai ka san daidai, ka takaita mana su, ka takaita wa bayan ka wahala, ka arzuta mu, ka rage, ka raba mu da talauci.
To, idan muka yi waiwaye a bisa shirin da muka gabatar a wancan watan da ya gabata, ka kwararo bayani, na san dai baka dire ba lokaci ya cin mana.
Yes.
A kasancewar a yanzu, duk da kasancewar shirin dai mun mai da hankali akan yadda za a koyar da kiwon kaji da yanayin yadda mutum dai zai koya din da abubuwan da ya ƙunsa kai tsaye ta cikin wannan kafa. Sai ga shi matsaloli sun faru waɗanda suka shafi dukkanin manoma kaji baki ɗaya za a ce. A halin yanzu kamar akwai mutane da dama waɗanda bisa bincike ko kuma zagaye da muka yi akan manoma kaji a wannan lokaci, da dama na ajiye sana'o'in nasu saboda rashin ciniki, musamman a wannan lokaci kuma a wannan ƙasashen. Me ya jawo haka? Duk da kasancewar shirin dai muna yi ne domin ta yadda za a samar wa matasa ko kuma su samu sana'a suna gida.
Ito ai ita sana'ar yanzu, ai abin da ya sa ita sana'ar da ake son a koya din tana samun matsaloli waɗanda sai ka ga kai da kake ciki ma, kasancewa a cikin nata yana neman ya wahala. So ina ga wanda zai son ya shigo sabo. Abin da yake faruwa ba ciniki ba ne babu. Fi sabilillahi kwai ne aka su wannan kamfani da ne maka magana a baya, su ina jin daman sun zo a zuciyarsu su zo da ƙudurin su fasa kowa, su su kasance su ne su. Abin da nake nufi shine, idan ka zo kasuwa da kayan da ka shigo da su, ka san sun fi ƙarfin kasuwar. Kai kana da wani abu da kake samu saboda kana da girma. Ka fahimta?
Wato jarin yana da ƙarfi.
Yawwa, idan za ka iya yin kwai miliyan 1 a rana. So kaga lantarkin da za ka ƙona da mai kaza wanda zai kwai 10,000, kusan bambancin ɗan kaɗan ne. To kai kwanka a kan kuɗin da ka kashe, kwai miliyan 1 za ka fitar. So a sa ka kashe miliyan 1, kaga kowane kwai ka kashe masa naira guda ta fitila. To mai 10,000 in ya kashe 100,000, kowane kwai ya kashe masa naira 10. So kaga babu yadda za a ku shigo kasuwa ɗaya ku sai da kayanku. Kai za ka iya, in ya ce kamar yanzu ya ce kwansa naira 600 ne, kai za ka iya zuwa ka ce ka rage naira 8, still za ka ci riba kai. To wannan shine misalin da ke bayarwa. To amma shi in ya rage wannan naira 8 ɗin, gobe ba zai iya sayan abincin ba, saboda abincin da yake saya ba zai iya bi sayowa ya ba kajin ba sai ya yi ciko. To shi kuma ciko ba za a ci gaba da yin sa ba dimin da'ima. In kana yi, kana yi, kana yi ne da burin cewa abubuwa za su daidaita a dawo a ci gaba. To in aka kai wani matsayi sai ka ga cewa ba za ka iya ba, so dole ka haƙura ka fita. Su kuma a yadda na ɗauko, a yadda na fuskanta shine wannan kamar an yi ne da gangan, ana son a tuttura mutanen nan su furfuta, su furfuta, ya kasance su kaɗai suke da kasuwa. To duk kuma wani sauƙi da suka kawo da in suka ga su kaɗai ne, Duk wata faɗuwa da suka yi a da saboda suna karya kayan suna sayarwa, to sai kuma su dawo sai su ce sai sun dawo da kuɗinsu. Shine Bature yake kira monopoly. To su kamfani ne wanda daman sun shahara a duk inda suka je, abin da suke so su kenan. To mu kuma a Najeriya gashi Allah ya kawo mana shi, shugabanninmu sun kawo mana su. To kuma babu wani abu da za a yi, an ce an kawo su ne don za su sama wa mutane aiki. To ka ba mutum 600 aiki, ka cire mutum miliyan 1 daga cikin harkar da suke yi ta kasuwancinsu. Kaga mu a wurinmu ba ma rasa aiki ba ne kawai, ya zama ma tsaron cikin gidanmu ma an yi masa ƙalubale. Saboda To a mutanen nan da suke suna kasawa suna fita, ba duk ba ne wani zai tawakkali ya haƙura.
Kamar ya kenan?
Wani a dalilin wannan, ai da kaga ana sa ana fashe, ana harbe harbe ana yi, ai yawanci zaka ga 'yan Fulani ake nunawa. Kuma su waɗannan an ƙwace musu hannunsu da ƙarfin tsiya, sai a je riga a yi harbi a ebe shanu 200, 300, a rasa inda suka tafi kamar allura. To shi Bafulatani rayuwarsa kenan. Ka sace shanu, me kake so yi? Dole sai ya samu wata hanya, kuma in ya san ga waɗanda suka yi masa, shi zai kam ne mai ɗauka fansa ne. So wannan ma a kazar, kaga mutumin da ya sa jarinsa ya gidan kaji, ya zuba kajinsa, yau ta zo ba zai iya sai da kwan ba, ya sai abinci, ya dan samu dan abin da zai samu abin masarufi da shi. Kaga dole ya haƙura. To idan ya haƙura, zama zai kawai ya naɗa hannunsa? In wani ya haƙura ya naɗa hannunsa, wani ba zai naɗa hannunsa ba. Saboda haka ina kira ga shugabanninmu, ku duba wannan al'amari. Ba wai muna son a kawo mana jari ba ne kawai don a kawo mana jari. Menene kuɗin ƙasar waje in mutanenka suna cikin yunwa? In aka kawo jarin nan, me aka ƙara wa Najeriya? Me za a zo a yi wanda ba ma yi? In har muna yi, sai mu a ba mu dama mu yin, a mana yawa kuma Yawa, a ɗaga mu yano, a taimaka mana da yadda za mu yi mu ma mu ƙara mu yi.
A inganta abin ko kuma a ƙara muku ƙarfi. Eh, kamar yadda na wajen za su yi.
Yawa, amma in ka zo ka ce za ka yi kwai miliyan 1, menene? Kawai jari ka fi ni, ni ma ina da jarin zan yi miliyan 1. Ko matar da ta
To me yasa misali ko a ƙungiyance, musamman ita wannan ƙungiya, ba ta yi yunƙurin kai hakan ba a lokacin da waɗannan kamfani suka yi ƙoƙarin shigo da wannan abun wannan ƙasa misali?
Najeriya wata irin ƙasa ce. Su mutanen India sun fahimci tsarin ƙasarmu, kuma mutane ne wanda za su shiga su fita su yi duk abin da za su yi su ga sun samu biyan buƙatarsu. Mu kuma da akwai wanda ba sa kishin ƙasarmu akan komai ma, in abu ya zo kan tebur ɗinsu, shi ya sa ma suke aikin, ba wai don abin nan ba ne. Ai yanzu waɗanda suke ɗiban kajin suna sawa a gonakinsu, ai mutane ne waɗanda suka yi aikin gwamnati, kuma waɗansu sun samu kuɗi. So ba wai suna yi ba ne don su ci riba, a'a, sun yi ne probably don su binne kuɗin da su suka samu, a ce su ma suna da gona ga ta inda suke samun kuɗi. Amma in ka tsaya ka duba, sai ka ga cewa ba suna yi ba ne don su samu alheri, yawa ba suna yi ba ne don riba, ba suna yi ba ne don sana'a ce, suna yi ne don a binne waɗansu abubuwa.
Ba wai asali ba ne waɗanda suke yi saboda su riƙe sana'a.
Shine matsala. To kuma su waɗannan sun riga sun gane, so za su yi amfani da su su kai gaci. Amma ni na san cewa a ƙasar Najeriya, Najeriya ƙasa ce mai mutane da yawa.
Mm, daban-daban.
So kuma mu waɗansu mutane ne muna da haƙuri, amma kaka tura muka kai mu bango. To yanzu abin da ake ƙoƙarin kenan a yi a kai a tura mu a kai mu bangon. Saboda ita Najeriya muna kiwon kaji da daɗewa, da daɗewa. Yanzu maganar da nake maka, wannan kamfanin an kawo takarda an ba su su shigo da ƙwai wanda za su ƙyanƙyasa iyayen kaji. Wannan abun tun lokacin Obasanjo ba a shigo da ƙwai na ƙyanƙyasa iyayen kaji sai na kakannin kaji. Kuma shi ma sai an baka license. To kaga tun lokacin a nan muke ƙyanƙyasa, a nan muke shigo da iyayen da za su ba mu ƙwan da za mu ƙyanƙyasa iyayen kaji. Su yanzu ga su an ba su wai ba su je su shigo ba, kuma wanda mai kiwon kaji da aka ba wanda yake da baƙyanƙyasa aka ba shi. Menene wannan? Muna da su masu ƙyanƙyasa suna nan a ƙasar nan.
In waɗanda suke ƙyanƙyasa iyayen kaji.
Yawa, sa'a baya idan ka kawo idan ka kawo iyayen kaji zaki ƙyanƙyasa kaji wanda ake cewa commercial, su ne wanda manomi ni da kai da wanda yake kiwon kaji zai saya ya sa su yi masa kwai.
Eh. Eh.
Yawa, so su waɗanda suke sayan wannan iyayen kajin, ai waɗanda suke da wurin injinan ƙyanƙyasa ne, su suke ƙyanƙyasawa su sayar mana mu manoma. Ka gane? So idan ka zo da kakannin kaji ka ƙyanƙyasa iyayen kaji, su za su saya. Wannan Abin da ya sa kaga yanzu mu wanda ake saida man su kwai muna saya ₦200, ₦210. To idan ka kawo iyayen kaji guda ɗaya sai ka saye shi ₦1,500. Kakannin guda ɗaya sai ka saye ta 5,000 ɗan tsakon. So kaga da akwai bambanci. To mu mun kai matsayin da kakannin ake kawo mana kwai, sai mu kyankyasa su a nan, sai su ba mu iyayen, sai a sayarwa waɗanda suke da waɗannan maƙyanƙyasin, Eh, su kuma sai su kyankyasa, sai su sayarwa mu manoma da za mu kiwata su yi mana kwai.
Commercial ɗin 'ya'yan kasuwa. Su yi ƙwai.
Yawwa, to kaga yanzu kamar ana mai da mu baya ne. Abinda yanzu kaga ai Eh, to ai ka duba lokacin Obasanjo, first time na Obasanjo, kaga Obasanjo shekara 8 yayi, Yar'Adua ya zo yayi, Jonathan ya zo yayi, gashin shekara nawa aka mai da mu baya?
Da an wuce wannan, da ana kawo kakanni. 90.
Kaga shekarun da yawa. To kuma wannan abin da aka yi musu zai amfani Najeriya? Ƙorafi muke yanzu cewa suna ƙyanƙyasa 'yan tsakin da suka fi ƙarfin kasuwar. To an ba su ƙwai su shigo su ƙyanƙyasa iyayen kaji miliyan 2. Kajin kasuwa nawa za su ƙyanƙyasa kenan? A wace kasuwar za su sayar? So kaga za a daɗa tabbatar da wannan abin da muke zargin cewa daman sun zo ne don su kori kowa, su mamaye kasuwar. Wanda kuma shi ne zai amfani Najeriya, shi ne zai amfani mutanen Najeriya. Ba faɗa muke wai don mu kare a muna faɗa don mu kare arzikin ƙasar mu. Babu ƙasar da take buɗe ƙofar ta sakarau ta ce kawai ka shigo ka yi abin da ranka yake so kana ɗan wata ƙasa. Ba haka tsarin yake ba.
Alhalin 'yan ƙasar kuma sun ƙware wajen wannan abu.
Alhalin 'yan ƙasar za su iya abin nan. So abin da ba za ku iya ba aka ce za a zo a yi muku, falillahi hamdi. Yanzu ni wannan kamfanin da suka zo suka ce ai mun ga Najeriya tana siyo fauda kwai daga waje wacce ta kai sama da tiriliyan 1 na naira. Duk kamfanonin alewan nan, Bournvita, kamar nan da kwai suke amfani, amma ba su amfani da ruwan kwai, powder suke siyowa daga ƙasashensu. Idan aka fasa kwan ana mai da shi powder. Ko ka gane? Ko kai da za ka yi amfani da shi saboda ajiya, in ka ɗauka kawai sai ka zuba masa ruwa ka kaɗa sai ka toya kayanka, sai ka kamar fresh kwai ne. To da sun zo sun ce za su yi wannan powder a nan, kaga mu manoma shar sai mu kiwata kaji da yawa, sai mu ba su kwan su ta yi.
Sai a yi maraba.
Amma sun shigo, ku saida mana ɗan tsako, ku saida mana abinci, kuma ku yi abin da muke yi. Ai ba hankali ma da ai bai ba da abin da aka ci ba. To mu shugabanninmu san mu ne ba sa yi, ko ƙasar ce ba sa so? Menene kuɗin da za su samu? Shikenan dai sai mu zauna mu kowa ya zo ya cika ransa ba babbaka a ƙasar mu. Ba za mu kare mutuncin mu ba, ba za mu kare 'yancin mutanen mu ba, sai dai mu zuba ido. Shugaban ƙasa ya ce ba za a bari a shigo da abinci ba. Wannan kwan da za a shigo da shi menene? Kuma daga ofishinsa na ga takardar, na ga kwafi ɗinta. So kaga babu wani abu, babu wani mahaluki da zai nuna min cewa wannan abun ba daga gwamnatin ya fito ba. To kuma ita gwamnatinmu, ni dai na fito na yi magana, na je ƙungiyar tamu na yi magana. Su wa'annan mutanen bi suke suna, me zan ce ne, suna samun haɗin kan mutane ta kowane hali. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane, ta kowace hanya.
Yauwa, ba sai na fito na yi. To abin da yake faruwa kenan. In ka ce ba ka yi, sai ma a nuna maka ai na gaba da kai ma yana yi. To in na gaba da ni yana yi, dole ni sai na yi? Su sai je ta yi. Amma ita gaskiya za ta bayyana. Komin daɗewa sai gaskiya ta bayyana. Kuma duk wanda yake ciki sai mutane sun gan shi a mutum banza. Saboda in dai har za ka takura ƙasarka, abin da za ta yi 'yan ƙasar za su yi su samu abin mafita, kai kake doɗewa kana kawo baƙi suna yi. A gaskiya kawai ni bana cikin wannan tsarin.
To, a yanzu misali tunda an ba da lasisi na yadda za a shigo da wancan abinci da ka alaƙanta shi misali da abinci, wancan ƙwai da za a shigo da shi.
Eh.
Tunda har misali za ku iya a matsayinku na manoma kaji, wane yunƙuri kuka yi wajen ganin kun isar wa ita gwamnati buƙatar hakan da tare da nuna mata cewar kuma za ku iya a ba ku dama? Tunda in aka yi hakan kamar an tallafi tattalin arzikin ƙasar.
Ai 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 ita gwamnati ba sai mun ce mata za mu iya ba, saboda ai kafin su zo muna yi. Kamar yadda na maka bayani a baya, tun 2006 muna sai da 'yan tsaki ƙasashen waje. So muna yin abincin kaji, ba daga waje ake kawo mana ba, ba shigo da shi ake yi ba. Saboda kaga ai wannan ya nuna cewa muna yin abin da ya ishi Najeriya. So waɗannan sun zo ne suna son su gutsura a cikin kasuwar da suka tarar. Ba wani sabon abu suka zo da shi ba. So sun takura kowa, da masu yin abincin da masu ƙyanƙyasar da mu da muke kiwon don mu fito da ƙwai a saya, duk kowa a takure yake.
Ba mamaki ko hankalin gwamnatin bai kai ga hakan ba misali. A wani a ƙungiyance ko kuma a ɗaiɗaiku ne?
A ƙungiyance ai mun rubuta musu takardu. Abinda nake so ka gane, ita gwamnati ai gwamnati ce, kuma duk wani ɓangare nata da ka sani wanda zai nuna mata suna nan a ciki. So ba wai ba yanzu takardar da na gani daga ofishin chief of staff aka ba da ta na ƙasa.
Ta yarjewar kenan.
Ta yarjewar. Ina ministan agriculture? Ina department na likitocin dabbobi? Ina department na quarantine? Ina department na custom? Ina ministry ta kuɗi? Duk suna ciki, saboda an hana a shigo da shi. So in za a shigo da shi, wane ne zai ba da damar a ce an ture wannan doka? Da president ne kawai zai zo na ce shikenan, na soke wannan dokar a shigo? Ba yanzu ake ta magana ba, ana cewa an ba mutane waiver, waiver, waiver ta misalin kuɗi na fitar hankali, na an daina waiver, gashi ana ba da waiver.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Abokin Tafiya, inda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suka fi sani da Abba Boss. Za mu ɗan karɓi saƙon talla, in ya so sai mu dawo.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya, babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006, ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu kai ga mu ci gaba da ɗan leƙa sashen talla, ka kwararo bayani akan yadda aka ba da dama a gwamnatance ga wani kamfani domin shigo da shi wancan ƙwai kamar yadda ka yi bayani. A yanzu wannan shiri mukan yi shi ne saboda Wato mutane waɗanda suke a gida da ma waɗanda ba a ƙasar nan suke ba, ta yadda za su amfana su koyi wannan sana'a, tunda za su iya dogaro da kansu, su riƙe kansu har ma su riƙe wasu.
Yes.
Me kake gani hakan zai haifar? Me za ka haska wa gwamnati dangane da illar yin hakan, tunda dai na ƙasa waɗanda suke ciki ma suna iya barinta?
Waɗanda suke ciki suna barinta. Ka gane, ƙananan ƙananan suna barinta. Shi illar abin, ka gane, tana da yawa. Shi kiwon kaji, kamar yadda ne muka bayani, abu ne wanda mutane da yawa sun yi raja a kansa. Matan aure waɗanda suke ƙauyuka, kamar yadda na faɗa maka, a wata gwamnati ta baya ni na jagoranci buɗe makaranta inda muka koya mata na ƙauye yadda za su yi renon kaji, muka ba su kajin, muka ce su je su gwada. Waɗansu sun gwada, sun yi nasara. Da akwai matasa da suka gama jami'a ba su da aiki, an kirawo su an ba su bashi don su je su zuba kaji. To duk yanzu wannan kamar ana ture su ne gefe. Saboda ka me amfanin bashin da ka ba su? Me amfanin koya musu da ka yi in a ƙarshe za su zo su yi abin ba su samu nasara ba? Ita ce magana.
To wane kira za ka yi da gwamnati akan?
Gwamnati ai ba ai gwamnati suna da masana, so ba za su ce ba su san abin da suke yi ba. Amma in za ka kira ni ka bani bashi ka ce in je in yi sana'a, kuma ka zo ka ɗaura abin da zai kashe min wannan sana'ar, ai baka taimake ni ba. Saboda haka waɗanda ake cewa za a taimake su su samu aiki, ai ba taimakon su ake ba. Ana dai musu buraha a ba su kuɗi, kuma in suka kashe a zo a ce ai gashi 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 ba su biya bashi ba. Tsarin sai watan ita matsalar ai ba akan kaji ba ne ta tashi. Yanzu ne ta zo kanmu, to mu muna da yawa.
Shi yasa abin ya
Yauwa, kaga ba kamfani ba ne, ba Kaduna Textiles ba ce da zaka ce an rufe Kaduna Textiles, ma'aikatan ta 10,000 ba su da aiki. A'a, wannan duk kwana da ka shiga ta Najeriya, duk wani lungu da wata kwana da wani sako da ka shiga a ƙasar nan, zaka samu mata suna kiwon kaji, yara suna kiwon kaji. To in har za ka kawo wani kamfani da zai duk sai fiffar da su, menene zai shafi wa'annan duk mutanen da suke wannan sana'ar suka batta? Kaga tattalin arzikin ƙasar mu ne zai raunana. To wannan raunanar ita za ta shafi tattalin arzikin Najeriya, ita kuma su wa'ancan kuma ba 'yan ƙasar kuma ne. Yanzu magana da nake maka, da akwai kamfani na wa'annan mutanen, ya je ya shiga ya fita, an bashi bashi na dala miliyan 52. Duk daraktocin ba 'yan Najeriya ba ne, sun gudu suna waje. Ana nan ana kiki ka ga bankunan sun rasa za su samu kuɗin su. To amma su ma laifinsu ne, saboda ai ga 'yan ƙasar an ba mu, kuma an zo ana gani muna yi, a ba mu mana a ce mu ma mu yi kaza, ka kawo a zauna a ce sai an yi mitin a ƙi a to yanzu an ce zo ka nemi bashi, mahaukacin ina ne ni za ni karɓi bashi yanzu? A ina zan sa? Ga kwan ɗana yi na da kyan nake sayarwa, kuma in ce zan bunƙasa, ai ba za ta yi ba. Ko in ce zan ƙyanƙyasa, ga wani yana ƙyanƙyasa ba ya sai da 'yan tsakin. So sai an tsaya an duba duk wata sana'a da ka sani a Najeriya, harkar baƙi ta shafe ta. Ba na ce ba na son baƙi su shigo Najeriya ba ne, ina son baƙi su shigo Najeriya saboda ta nan ne za mu samu mu ci gaba. Amma duk sana'ar da za su shigo su yi, ya kasance ba 'yan Najeriya ba sa yin ta. In 'yan Najeriya suna yin ta, to sai a kare su, a ba su dama. Amma ba za ka bar ƙasar ka saka ba. A me yasa ya ce kar a shigo da abinci? Central Bank ta daina ba da kuɗi a shigo da abinci, saboda ya san za mu iya yin abinci. Baƙo aka kawo aka ce ya zo ya mana noma, ko kamfanin India ko na China aka kawo aka ce su zo su kafa mana abinci? Kana gani a wurin Jogana ɗin da akwai kamfani da ake yin takalmin roba. Menene takalmin roba? In ka ba ɗan ƙasa kuɗi ka taimaka masa ya samu ƙasa irin wannan zai yi. Ta ma ana gani wani ne ya zo kawai daga waje, duk ya daɗewa a nan garin yana yin abubuwa, kuma aka bashi ya kwaso 'yan ƙasarsu ya zo ya zuba, waɗanda in suka fito ku yi magana da su masu gane abin da kake faɗa ba su sani ba. To wani taimakon ka za su yi? Rage ma'aikar marasa aiki a ƙasar suke ɗebowa su rage musu aiki a nan. Shi kenan maganar. Su samu kuɗin mu su kwasa, su shiga su yi banki, su karɓi bashi a banki, su guduma. Ka rasa da a yanzu magana da ke maka, tiriliyan nawa aka ce ana bin mutane? Mutum 20 ne fa ake bin su wannan bashin.
20.
Tiriliyan 5 ne ko tiriliyan nawa ne ake bin su bashi, sun ƙi biya. Har president yana cewa zai yi kwamiti don a karɓo wannan bashin. Kuɗin jama'a ne fa, kuɗin bankuna ne aka ci, kuma an zira musu ido. In ka bincika ƙasa ƙasa sai ka ga duk yawancin su mutanen waje ne, ba 'yan Najeriya ba ne. In suka ci suka ci sai su gudu, sai ka rasa, sai ya ɗauki, sai ya yadda fasfo ɗin ta, kuma ya ce shi ɗan Najeriya ne, sai ya yadda fasfo ɗin, sai ya ɗauko ta ƙasarsa.
Ba za ka je ka ɗauka mashi a ƙasarsa ba, saboda ba za su yadda ba. To mu yaushe za mu yi wayo? Yaushe za mu gane? Yaushe za mu ɗauki matakin da za mu kare? An mana a masaka yanzu, kaga a Kaduna akwai UNTL, akwai Kaduna Textiles, suna ina? Sun zama tarihi. Ajaokutan nan da ake ta faɗa za a yi ƙarfe, za a yi ƙarfe, yau shekara 40 da sayan injinan. Me za ka yi? Ko mota ce wacce aka yi ta shekara 40 baya, in ka ganta yau sai ka yi mata dariya. Amma mu muna nan har yanzu so muke ana fitowa a gaya mutane cewa ai za mu yi ƙarfe, za mu mulmula ƙarfe a Ajaokuta. Ya za a yi mulmula ƙarfen? Mashin ɗin ya fita daga, an ma daina yin sa. Mashin ɗin duk daga Soviet Union muka sayo shi. Ina Soviet Union? In ka je ka shiga Ajaokuta ka duba, sai ka yi Najeriya kuka. Kuma duk wanda ya ce maka zai tada wannan, ƙarya yake yi. In kuma har za ka kashe kuɗi ka tashi ta, ka siyo sabon inji mana da ake na zamani wanda zai maka steel. Ai su Turawa yanzu ba da irin wannan suke ba. Wani abu ne fa can na da, in ka je ka ga abun kamar wasan yara. An yi Ajaokuta, an ce inda za a haƙo ƙarfen da za a yi har yanzu ba a gama ba, ba a yi railway ɗin da ta kawo shi ba. Shi coal ɗin namu ma da aka ce za a yi steel ɗin da shi, wai daga Australia za a kawo mana. Mu namu ba zai yi ba. Duk ba a san wannan ba sai da aka gama kamfanin, aka kashe kuɗi. In ka je ka ga abin da aka yi a Ajaokuta, abu ne na fitar hankali. To mu ko da yaushe shi kenan sai dai a zauna a ce za a yi kaza, za a yi kaza, ai an kawo abu kaza ne dare, ba a tsayawa a duba a ga cewa ga yadda abin yake. Ba haka tsarin yake ba ni a wurina, kuma ra'ayina ne. Yanzu ba na jin tsoron komai. Na kai munzalin da zan faɗi tun maganar da raina ake so. In ma ka kama ni ko oho, in ma ka sake ni ko oho, wallahi ban damu ba, amma sai na faɗa wallahi.
To, duba ga lokaci, ban san me za ka karkare da shi ba, musamman ga mutane waɗanda suke shirin shiga irin waɗannan. Duk da na san cewar akwai kaji waɗanda a halin yanzu ma na san suna gab da shiga kasuwa. Na san a ƙarshe dai za mu faɗa. Menene kiranka ga al'umma, musamman manoma?
Ba za mu dawwama a cikin wannan hali ba. Mu da muke muna ciki za mu ci gaba da kiran gwamnati, za mu ci gaba da nusantar da jama'a. Kuma su jama'a su ne alƙalai. In ma gwamnati ta ce abin da ta yi daidai ne, su jama'a su suke cikin kasuwar, su ne alƙalai. Waɗanda suke kiwon kajin ƙanana suna ganin halin da suke shiga a ciki, so su ma suna da haƙƙin su fito su yi magana, ba kawai mutum ya koma ɗaki ya kuka ba. Kuma kiwon kaza a Najeriya muna da jama'a da yawa, mu ne za mu iya ciyar da kanmu. Ba wani ɗan ƙasar waje da zai zo ya ciyar da mu. Idan ya zo ma yana yi, yana so ne ya samu kuɗin da zai sata ya gudu ya ci bashi. Gashi nan sun samu bashi 5 trillion, mutum 20 a wannan ƙasa ta mutum miliyan 200. Me suka yi aka ba su wannan bashi? Mu tsaya mu jajirce. Wannan sana'ar mun kama ta, mutane da yawa sun kashe kuɗinsu, sun yi gine-gine, sun sa kayan kaji. Kar mu bari wani kamfani ya zo ya ce duk zai kore mu daga ciki. Sai mu fito mu kare haƙƙinmu. Idan gwamnati mun nusantar da ita, kuma muna kan nusantar da ita, za mu ci gaba da nusantar da ita. Amma idan ta ƙi sauraron mu, to sai mutane su ɗauki matakin da kansu. Saboda menene ne? Mutanen nan ba kaya suka kawo suna saya ba? Mu ne za mu sai kayan mai amfani da su, sai mu ƙi saya. In kwai za ka saya, kwan ma daman ya daɗe a ajiye, ana tura maka shi a kura, ba shi da kyau. In ka zo ka fasa, in ka sai 10 ka fasa, sai ka ga huɗu ba su da kyau. In ka je inda ake sai da kwan rana ta da sai ka je yana bindiga, yana ɗoyi. To shi za a kawo a sayar mana? Mu mahaukatan ina ne? Ka soya shi ko ka dafa shi, ka ji shi da tauri kamar kana cin roba. So mutane sai su yi wa kansu hisabi. Na farko dai ka ƙi sayan kayan. Mu manoman da ake saida mana ɗan tsakon, mu ƙi sayan ɗan tsakon. Ko za a ci da samu sai mun sai nasu. Abincin da ake sayarwa, mu manoman mai turu mu ƙi saya. Ba sai su ba kansu ba. In sun yi kwan sun kawo, mutane na gari ma su ƙi saye. Saboda in ka saya, ka fidda ɗanka daga aiki, ka fidda ƙaninka daga aiki, ka fidda matarka daga aiki. To dan me zaka mara wani baya ya fidda su suna sana'a? So sai ka daure ka ƙi sayan nasin, ka sai naka mai tsadan ka ci. Ba sai mu ga yadda za a yi ba, za a tilasta mu ne da ƙarfin tsiya a ce sai sun yi kuɗi da mu. Ita ce magana sahihiya kawai. Saboda mutane su jajirce, su zauna su dubi Allah, su yi abin da suka ga zai dace wa rayuwarsu don ta inganta, ba kawai don a tirsasa su ba, ana mai da su baya a cikin rayuwarsu, ana mai da su, ana ƙara musu talauci ba gaira ba dalili, ba kuma wata hujja kwakwara. Ba daidai ba ne. Kuma kawai in aka yi maka, ba cewa ne ka ɗauki makami ba ko kai wani oh, kawai ka jajirce ka ƙi. Na ƙi, Ba shi kenan ba? Ko za a zo a ce dole sai ka saya, ba zan saya naka ba, wancan zan saya.
Lallai.
Ai nawa ya fi arha, ba na son arhas.
Shi kenan.
Yawwa, to ita ce magana ta gaskiya.
To masu kallon mu, kafin mu karkare shirin, a gidan gonar Nana Farm zai fara fitar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16 a watan Oktoba. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar lamba 08034082006. Zan maimaita: 08034082006, wato 080 34 06
08.
3006.
0 0803 408 2006.
Na saba da faɗa da Hausa. To a wannan ita ce lambar da mutum zai iya buƙata, zai iya tuntuɓa domin ya a tanadar masa kajin da wuri. Sannan kuma waɗanda suke da kajin, waɗanda suke buƙatar a nemi musu, akwai wuri guda kamar yadda dai kuka gani a wancan talla da ya gabata. Akwai manya-manyan wurare waɗanda za a iya raina muku kajin ku ko da sun kai guda 200,000. Kada dai ku manta, lambar ita za ku kira, za a fara kuma fitar da kajin 'yan makonni 14, 15 da 16 a watan Oktobar wannan shekara insha Allah, wato nan da 'yan satuttuka za a ce ko?
To wata 2, wata
To wata 2, 'yan satuttukan da ya To a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu, za mu zo mu dora cikin wannan shiri mai albarka, wato Abokin Tafiya.
Haka ne, haka ne. Jama'a, zan muku sallama kuma in taya ku barka da sallah. Amma wannan maganar a gaskiya ba zan daina ta ba har sai na ga an samu canjin da ya kamata a samu. Idan ba a samu ba, in na zo sai ku yi haƙuri da ni, saboda a kullum zan daɗa farke laya, kuma wannan farke layar shine nake ganin mafita a gare mu, saboda mun je gaba ɗaya masu kiwon kaji Yawwa, da waɗanda suke son su shiga, da waɗanda suka shigan suna ciki suna samun wahala, da waɗanda suke fita.
ƙoƙarin shiga.
Wannan abin ya zama mana ruwan dare. So mu kaɗai za mu iya maganin kayanmu, tunda gwamnati ga ta har ma daɗa mara musu baya take yi. To magana ta gaskiya shine kawai mu tsaya mu jajirce, mu nemar wa kanmu 'yancinmu, mu nemar wa kanmu mafita. In ka zaɓi gwamnati, ba lallai ba ne ta abin da kake so. To amma kuma wannan ya rage naka, kai ka zaɓe ta. Yawwa, shi ce ita ce magana ta gaskiya. Amma mu tsaya mu bi sana'o'inmu, mu tabbatar cewa abin da ya kamata mu yi muna yi don mu inganta rayuwarmu. Ba za mu zauna koyaushe a cikin talauci ba. Allah ka taimaka mana.
Amin, amin. To a madadin shi bakon namu Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suka fi sani da Abba Boss, shugaban kamfanin ko kuma in ce gidan gonar Nana Farm, da ya salama da ku a halin yanzu, sai wanda ya kula da hoto, wato Ahmad Haisan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Abokin Tafiya. Bisalam.